Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 13 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, kada su manta su danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ranar da aka fara yi mata gyara na farko, wata ce mata ce ta yi mata jagora zuwa bathroom, ta ce ki shiga wannan ruwan, ta yi mata nuni da ɗumamammen ruwa da tuntuni sun shirya shi ya jaɓi kam ya sauya zuwa launin pink colour, sai ba da turaren ƙamshi yake yi. Ta ce ki cire komai naki ki shiga ciki ko'ina ya samu ruwan, amma ban da fuskarki. Sannan kar ki fito sai kin ji na yi knocking sai ki ɗaura wannan. Ta ajiye mata wani farin yadi mai ɗan shara-shara amma ba sosai ba iya gwiwa sannan ta fice. Suna daga ciki ɗaya matar nan da ta kwaɓa dilka a wani ƙwarya, su Zubi da Anti Jamila ma ba a bar su a baya ba, kowa na sha'aninsa. Bayan kamar minti 20 matar ta fito da Suhan daga ita sai wannan ƙyallen. Ɗan fari babu komai a jikinta, nan wajen aka shirya mata aka ajiye ta. Daga nan cikin matan nan kuma ba ɓata lokaci kowacce ta soma ɗaya ta soma warware sumar kanta. Ta shiga aikin gyara shi tsaf tana sulluɓe mata gashi da sinadaran haɗi sannan ta naɗe mata shi cikin hair steamer. Aka shafe dukkan jikinta da kwaɓin dilka, ɗayan kuma na faman sa mata turare ta ko'ina. Ɗakin ya soma gaurayewa da ƙamshi. Bayan kamar awa 2 lokacin da shike da safe aka fara wajen 12 saura kenan. Aka kankare mata dilka aka dirje shi. Lightly aka yi mata wankan madara da ya kai har ƙafafunta. A haka rayuwar Suhan ya kasance na kwanakin safiya da maraice ana mata irin haka har na kwana 12 cas kafin ka ce kwabo. Fatar jikinta ya tanɗe ya goge fes har ma mamaki ake. Su kan masu gyaran sun ji daɗin yadda suka yi aikinsu. Dama daga baya Umma ta hana su Anti Jamila da Zubi zuwa gidan ta ce su saurara haka kar su biye wa mom, tana so ne kawai ta faranta masu Suhan. Don ya kamata su tsaya su kare mutuncinsu don a daraja su nan gaba. Sun gamsu da hakan shi ya sa yanzu sai dai su yi a waya kawai ake gaisawa. Don dole Zubi ta yi ƙarya ma Madam Bola cewa baban Suhan bai da lafiya, rai a hannun Allah. Suhan na jinyarsa a can garinsu amma za ta dawo nan ba da daɗewa ba. Duk da dama ta sha masifa kan haka, amma hakan Madam Bola ta haƙura ta bari. Ɗan kwanakin da ba su zuwa ne mom ita ma ta samu damar gwada ma Suhan wasu abubuwan da ya dace, musamman yadda za ta yi amfani da kayayyakin gidajen na zamani har da ɗakunansu. Tsaf Suhan take yanzu sa domin tana jin daɗin yadda ta koma yanzu. Jifa-jifa sukan yi hira da mom duk da ma baya kaiwa minti 20 hirar tasu. Amma sosai mom take jin daɗi ga ladabi ga kunya ga sanyin hali irin na Suhan. Ranar da safe mom tana zaune kan sallaya kira ya shigo, da murmushinta ta ɗauka ya ce, "Mom, na dawo." A nan ta dakata sai da ta yi godiya ma Allah kafin ta ce, "My boy, ba ni labari mai daɗi na ji."
Ya ce aiki san addu'arki ba za ta faɗi banza ba Momi, domin kuwa an yi nasara sosai yanzu haka. Wasu daga cikin yaran sun koma hannun iyayensu, wasu an mai da su garinsu, na damƙa su wa hukuma. Mom ta ce masha Allah, cikin tsananin farin ciki tana mai sa masa albarka. Ina fatan kuma za ka dawo gida nan ba da daɗewa ba. Ya ce Momi yau ma zan dawo Mom, shi ya sa na kira na sanar da ke ki yi min irin abincin nan naki mai daɗi Mom kin ji? Dariya ma ya bata ta ce, to ba ni lokaci kamar an yi an gama. Ɗan hira kaɗan suka yi sannan ya katse wayar shi. Ko da ba a ce ba yadda Mom ta fito yau kowa a gidan sai da ya ga annuri a kan fuskarta. Sa'an tuntuni ta gama shiryawar ta tsaf, doguwar riga 'yar kanti mai guntun hannu ta sa, kunya ya hana ta leƙowa. Mom kam bata damu ba sai can yamma lokacin ta san yana dab da shigowa gari. Cikin dabara da hikima ta sa Suhan da ita kanta suka shiga kicin. A nan suka shirya masa abinci mai ƙayatarwa, babu abin da ba a yi shi tamkar ba na mutum ɗaya ba, haka aka jere su tsaf cikin tsafta. Suhan ta ce Hajiya baƙi za mu yi ne? Ta ce in ki je ki yi wanka, tare za mu ci abinci nan ba da jimawa ba. Daga nan suka rabu. Suhan na shiga fat ɗinta motoci guda uku masu lafiya suka dire a kamfan ɗin. Zara ne da Ahmad da Fa'iza su ma sun dawo daga Scotland sai suka biyo mata wajen lokacin ƙarfe 7:40 kenan bayan sallar isha'i. Kamar yadda ta saba suit ne a jikinta baƙaƙe ƙirin, kanta a yashe yake da Brazilian hair mai na zamani sai yarfa shi baya take cikin rigima da ƙasaita. Surutunsu ya gauraye gidan. Babu gaisuwar kowa da ta amsa daga cikin masu aiki har suka kai falo da shike jirgi suka biyo, babu alamun kowane gajiya a jikinsu. Sai suka zauna nan falo suka ci gaba da hirar abubuwan da ya kai su Scotland ɗin. Bata damu ta duba kowa a cikin gidan ba. Minti 30 lokacin Momi ce ta soma leƙowa, ta yi diresin irin na 'yan Maiduguri. Dogon sari ne mai mayafi faful, ta sha mamakin ganin Zara a gidan ba tare da sanarwa ba, amma sai ta fuske ta yi murmushi. Fuska babu yabo babu fallasa ta ƙaraso. Su Fa'iza da Ahmad suka gaisa da Mom, da ƙyar Zara ta iya gaishe ta. Mom ta ce a jikin Hajiya Rabi'a. Zara bata ko samu damar amsawa ba suka ji diran motoci da convoy ɗin security. Alamar kaftin ne da tawagarsa suka duro. Mom kam kamar an tsoma ta a aljanna, ko ta kansu bata sake bi ba ta yi waje tarar ɗanta. Zara kam ko ta motsa bata yi ba saboda ta riga ta nuna wa abokanta cewa ita isasshiya ce wajen mijinta. So shi yake binta, ita ba ta zub da girmanta wajen bin miji. Bayan tsayuwar motoci ya fito suka runguma juna da Mom suna ɗan hirarsu na kewa. Da ya shigo ciki a nan ma still Ahmad da Fa'iza suka gaisa da shi. Wacce tuni ta kasa samun nutsuwa don har yanzu kaftin bai fita a ranta ba, musamman ma yau da ta ci karo da shi a uniform abin ya burge ta. Mom ta ce ai kuwa zuwanka ya yi daidai, gidan ya cika yanzu, kowa ya tashi mu je domin mu ci abinci ko? Suka ɗan yi dariya musamman Fa'iza da ke cewa lovely mom, wallahi dama gaba ɗaya yunwa nake ji. Ɗauke wuta Zara ta yi, kaftin shi zai so mai yi mata magana amma sai ya ɗauke kai. Mom ta wuce can sama, bayan 'yan mintuna kaɗan sai ga ta da Suhan a bayanta. Sanye take da riga da siket na kanti white and pink da mayafi shara-shara white, sai sanyin ƙamshi da ke fita a jikinta. Dukkansu mai da kallo suka yi wajenta, bari ma kaftin da ya soma mamaki ko sauya ta ne aka yi. Suna sakkowa Suhan ta ɗan ja baya ta tsaya, Mom ta ce, ya ta taho nan, taho nan mana, kin ga baƙin namu sun zo. Ai sai a yi serving ɗinsu ko?
A ladabce Suhan ta gaida kai ta gaɗa kai gabansu, ta rusuna ta kai fuskar ta ɗauke da ƙwarin gwiwa da kwarjini ta ce, "Sannunku da zuwa." Murmushi ne ya kubce ma Ahmad jin murya mai daɗi. Aka bar Fa'iza da sakin baki tana ƙare ma halittar Suhan kallo. Zara kuwa zufa ne soma keto mata a ranta ta ce, "Wace ce wannan? Ba dai a ce ita ce amaryar gidan nan ba?" Kaftin ya dakata kamar baya kallonta, amma a zahirin gaskiya ita ɗin yake kallo. Jira yake ya ga ko ba za ta gaishe shi ba. Ko kammala tunanin nasa bai yi ba ta ce, "Sannu da dawowa, sir." Mom ta yi murmushi a ɓoye, shi kuma tare da ɗauke kansa ya ce, "Thanks." Nan mom ta yi mata umarni da ta yi serving ta zuba musu. Zuba ma kowa ta yi ba kuskure don dole Fa'iza ta kawo hira don ta lura kowa hankalinsa na kan Suhan a lokacin, musamman ma Zara. Ana cin abinci kowa a ransa yana so ya ji ita wace ce. Suhan ko ji take kamar ta tsala ihu don bugun zuciya da fargaba ta kasa ɗago kai, a hankali take kai abincin bakinta. Saboda kowane ɗaga ido sai ta ga Zara tana watsa mata mugayen kallo. Daga ƙarshe Fa'iza ta kasa haƙuri ta ce, "Mom, wannan ƙanwar kaftin ce? Na ga ba ta son magana ko?" Mom ta ɗan yi dariya ta ce, "No my dear, ai wannan ita ce amaryar gidan nan." Ta ɗan dafa Suhan wacce ta ɗago fuskarta da kyau don dole. Mom ta ce, "Wannan ita ce Suhan, abokiyar zaman Zara." Tare da dropping ɗin spoon ɗin a razane Zara ta ce, "Me? Kika ce me, Mom?" Mom ba ta amsa ba. Harara ta watsa ma Suhan ta bazata kafin Mom ta ce, "'Cause ita ce amarya, kin ga ba don kin yi tafiya ba da ke ce za ki yi introducing nata wa abokan naki." Fa'iza ta maida wa Mom dariyar yaƙe tare da kai ruwan sanyi bakinta. Ba su yi tsammanin haka ba. Wannan kyakkyawar ƙaramar yarinya sabuwar jini aka aura kaftin? Lallai Mom ta ɗauka da zafi, Fa'iza ta raya a ranta. Ahmad ya ɗan taɓa baki ya ce, "Gaskiya kyakkyawa ce." Wannan murmushin dai kawai kaftin ya yi, sannan ya dawo kan Suhan ya ce, "Na taya ki murna." Suhan ta yi murmushi, kaftin kuwa ya sake ɗaga ido, abincinsa kawai yake ci, bai kula kowa ba. Mom ta ɗan kalle shi ta ce, "My boy, kana jin daɗin abincin nan ko?" Nan ya ɗago da ɗan ƙaramin murmushi ya ce, "Ai Mommy, sosai, kin iya girki, ina so." Nan ma Mom ta ɗan dafa Suhan da fara'arta ta ce, "Ita za ka godewa ba ni ba, domin amaryar abincin na amarya ne." "Wow," Ahmad da Fa'iza suka faɗa a tare cikin mamaki mai ɗauke da jinjina. Zara da ta gama ƙuluwa watsi da plate ɗin gaba ɗaya ta yi cikin hasala. Ta haura can sama cikin fushi da fusata. Kowa sai da ya ɗago nan wajen ana binta da kallo. Don ta ba su mamaki ba kaɗan ba. Bayan ƙulewar Zara cikin ɗaki, Kaftin juyawa yana kallon Suhan wani irin kallo, ta sunkuyar da kanta ƙasa. A lokacin ita kam fargaba ne ke damunta, yaushe za ta iya zama haka da wannan matar da take jin kanta kamar wata basarakiya? Ga ta daga gani masifaffiya ce, sai ta ɗan yi ajiyar zuciya. Sai aka bar Mom da ba su Fa'iza da Ahmad baki, wanda ko minti 5 ba su ƙara ba su ma suka yi musu sallama suka bar gidan. Shi ma kaftin sai ya yi yunƙurin haurawa, Mom ta ce, "Son, ina za ka je kuma? Ai baka kammala cin abincin ba." Ya so a ce dama ba faɗa masa waye ya yi abincin ba saboda yana jin daɗin abincin, amma yanzu kam ba zai iya ci daga abin da ta yi ba. A hakan ma nadama yake da ya ci wannan ɗin. Sai ya ɗan fuske ya ce, "Mom, na ƙoshi ne, ina so na je na huta. Zan zo na same ki a ɗaki." Ta ce, "Okay, ba komai." Shigar Zara ɗaki da ƙyar ta iya kwantar da hankalinta.
Wato shi kishi kamar zawo yake, in ya taso ba a iya controlling ɗin shi, in kuma aka danne shi sai ya ɓarke ya barka da kunya. Ato Zara ba ta so ta nuna hakan, amma ganin yadda kowa yake ririta Suhan a wajen sai ya ɓata mata rai sosai ta harzuƙa. Gashi yanzu tana nadama da ma ta shirya ne akan za ta nuna ma kowa wace ce amaryar nata harkar aji da girma. Wanka ta yi ta sauya zuwa sleeping dress baƙi mai santsi ta kwanta, babu abin da take kawowa sai fuskar Suhan. Ita gaba ɗaya ba ta yi zaton za ta ganta kyakkyawa haka ba. To ina mom ta samu wannan da za ta kawo mata ita gida? Gaskiya akwai aiki. In dai kishi ne kwa yanzu dole ta sake dagewa. Tare da haka ta sauke ƙaramar ajiyar zuciya. Mom kam tuni ta lallaɓa Suhan ta kuma yaba ta sosai, ta ce mata insha Allah babu mai takura mata a gidan nan. Kuma in har Zara za ta saba da ita, don haka halinta da yake sai ta yi mata kawai nasiha. Ta bi ta a hakan su zauna lafiya. Suhan ta amsa ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ta ba mom tabbacin za ta yi hakan. ‘Yar hira kaɗan suka yi, Suhan ta koma ɗakinta ta sauya ita ma zuwa simple light riga da wando mai ɗan kauri iya gwiwa. Ta ɗaura hular Paris mai kyau ta yi kwanciyarta. Ƙarfe 10:30 kaftin ya shigo ɗakin Zara. Daga nan ta gama ƙulluwa tana warwarewa, har yanzu Suhan ce a tsaye a ranta. Wani abu na tokare mata ƙirji. Jin shi ne ya shigo sai ta daɗa shan kunu ta haɗi rai. Bai damu ba ya zauna da murya ba yabo ba fallasa ya ce, "Madam, wai me kike yi haka ne? Wani irin shashanci ne? Wato ni ban cancanci na yi tafiya ki min barka da zuwa ba ko? Kuma ban cancanci ki kira ni ba, me matsalar ne?" Dama Zara kamar jira take sai ta jiyo cikin masifa. Kallo ta watsa masa tare da cewa, "Wani irin barka da zuwa zan ma? Ai ka samu kala-kala daga bakin wanda kake so. Nawa ne kuma zai dawo wani laifi? Kaga, a haƙiƙanin gaskiya ma bai kamata na ce maka barka da zuwa ba." Ta watsa masa harara ta haɗa hannu. Dariya ya kubce masa, wani bin sai ya ga kamar Zara ta ci ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. Sai da ya control ɗin kansa ya ce, "Oh, ai na manta. Na manta cewa ni ne matar, ke ce mijin ko? To barka da zuwa." Yana gama rufe baki cikin fusata ta kai masa dukan haushi a ƙirji. Hannunsa ya sa ya kamo ta a jikinsa ya ɗan matse ta kaɗan, duk sai ta ji ta rusuna amma sai tana kakkaucewa. Ɗaura kansa ya yi kan kafaɗarta yana ɗan yi mata dariya. Ta sani sarai ya gano borin kishinta take yi amma bai furta ba. Cikin sassanyen murya numfashinsa mai ɗauke da motsatsen kashe jiki ya ce, "I miss you a lot." Ya ɗaura lips ɗin shi a kan gefen wuyanta ya yi kissing. Lumshe ido ta yi ta ɗan kamo shi tare da kafewa kan ƙirjinsa. Murya ciki-ciki shagwaɓa ta ce, "Ƙaryar banza kawai. Bayan ga wata nan an kawo maka ita, har dafa maka abinci ma take ko?" Ta taɓe baki. Ya yi yunƙuri ya ɗago ta da kyau suna fuskantar juna bai ce komai ba. Yana so ya yi kissing ɗinta ne kafin ya daɗa haurawa da su kan gado. Cikin muryarsa mai daɗi mai shirin zautar da ita ya zo dab da kunnenta ya ce, "Ai kin ƙi kula ni shi ya sa hakan ke faruwa baby. Ba ki jin magana ta. Saboda me?" Ta yi masa shiru ya ce, "Please baby, ki daina kin ji?" Wani sanyi ke ratsa ta da ɗan gyaɗa kai kamar da gaske ta ce, "Ai ka ce min ba ka san ta ba ko?" Ya ce, "Eh, ke ma kin san duk shirin mom ne. Ni kawai na san ranar da aka kawo ta gidan nan."
Zara ta ɗan ja numfashi ta sauke a shagwaɓe tana daɗa shigewa jikinsa. Ashe ka ma ganta kenan ranar ko? Amma ai baka faɗa min kyakkyawa ba ce, gaskiya ni ina kishi. Ta furta bata san mata ya kan ba don jin kanta take a wani irin yanayi. Ɗan dariya ya ce, kishi kuma? To sai ki tabbatar kina kishin sai na gani ko? Kin ga ni kuma sai na faɗi bambanci. Nan ma ta kai masa naushi da wasa suka soma tada hayaniya. Daga nan zance ya sauya sosai. A ranar ya buƙaci Zara ta nuna mai irin soyayyar da yake biɗa wajen kwanciyarsu, amma tana gama samun gamsuwarta ta turje sam akan ba zai sake taɓa ta ba, ka yi haƙuri ya baccinsa ranar. Da shike a ɗakin Zaran ya kwana yau gaba ɗaya, tun safe ta kasa barin shi ya yi bacci. Yana rufe ido zai ji an kunna mashin na gyaran gashi. A yi wannan, a yi wannan, duk tana shirin fita ofis. Dan yau ma tana da important meeting, Ahmad ya yi mata alƙawarin haɗa ta da sakatare na ministan mai ta waya za su yi magana kafin ta samu zuwa Abuja su haɗu da shi ministan. Kwalliya ta tsala ta gani ta faɗa, ta sanya riga da wando mai ɗan faɗi designer. Sai ta kame kanta cikin wani irin style ta ɗaure a cikin ɗan ƙaramin mayafin. Purse ɗinta tsadadde ne a hannu da lokacin tuni kaftin ya yi hanyar ɗakinsa don ya samu nutsuwa. Sai ya kintsa kanshi ya faɗa gado, bacci mai kyau ya shiga yi don ya huta gajiyan da ke tattare da shi. Lokacin ƙarfe 7:30 na safe Zara ɗagwas-ɗagwas ta fito tana takunta. A kan stairs tana wani shan ƙamshi. Za ta sake ganin fuskar Suhan a gidan ya sa ta ɗaure fuskarta tam tana yatsune, ba kowa a falo ya sa ta wuce abinta. Suhan kam fargaba ke damunta, ashe haka matar shi take da bala'i. Ba mamaki mana gaba ɗaya. Ashe duk layi ɗaya suka biyo daga ita har shi. Bayan ta gaida mom tare da suka yo karin kumallo, jin an ce kaftin har yanzu na bacci. Ta ji sanyi a ranta, hira kaɗan suka taɓa da mom. Ta koma ɗakinta tana shirya yadda za ta koma bakin aikinta. Saboda ta san duk yadda aka yi wannan watan ba za ta samu kuɗinta a hannu cif-cif ba. Zara kam ko da ta je ofis ɗin Ahmad ta bazama a ranar, ba irin cika musu baki da bata yi ba akan cewa ai jiyan ma su suka ba ta haushin da suke sa baki cikin maganar Suhan, ai sai su sa a raina ta. Ita kan Fa'iza ta san ƙarya ne, duk kishi ne ke damun Zara. Amma haka fir Zara ta ƙi amincewa, a nan ma ta yi alwashin kwanan nan za ta samu damar daga kamfaninta na kanta. Suna cikin haka aka kira Ahmad aka sanar da shi ai wanda ma suke shirin yin magana da shi yana hanyarsa ta zuwa Kaduna. Zara ta yi farin ciki sosai, a babban hotel ɗin garin zai yi attending short meeting. Don haka Zara ta ce, Fa'iza, kin ga mu yi amfani da lokaci tunda Ahmad zai je can kafin sai ki raka ni gida na sauya dressing, ko ya kika ce? Fa'iza ta ce ba matsala. A gidan kuwa sai wajen ƙarfe 11 kaftin ya tashi ya daɗa kintsa kanshi, riga da wando ya sa gaba ɗaya baƙaƙe mai zanen puma. Ya sauko wajen mom a nutse yake cin abincin da aka haɗa mishi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.